Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 108, wanda marubuciya Kalisa Haidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a kodayaushe. Wanda kuma wannan labarin namu shine ƙarshen labarin littafin Iman. Bayan shekaru 5, Iman ce tsaye bedroom ɗin Umma gaban miro tana gyara hijab ɗinta. Umma ta gama saka ma wani little handsome da ke tsaye gabanta yana mata surutu takalmin shi. Komai nashi sak na Mujahid kamar yayi kaki. Babu abin da ɗan yaron ya mance na uban nashi. Umma dai sai kallonsa take tana murmushi don hatta muryarsa kamar Mujahid ɗinta. Yana ƙarami. Tana riƙe da hannunsa ta nufi ƙofa jin hon ɗin mota a kamfan ta ce, "Ke sauri tun da ya fara hon, Iman." Fesa turare Iman ta yi ta gyara fuskarta sama-sama ta bi bayan Umma da sauri. Mujahid da ke zaune mota rungume da little sister ɗin Musaddiq da ya fito motar yana kallon Iman ya ce, "Ai na gaya miki mun yi latti, kar mu yi missing ɗin jirgin." Umma ta rare shi ta ce, "Tun da barin ƙasar za ku yi ba." Murmushi kawai ya yi ya shafa kanshi. Mai aikin Umma ta iso wajen da jakan Iman da kuma yaranta ta saka a boot. Ta koma ta ɗauko wani jakan ta saka a boot tana kallon Iman ta ce, "Momin Ilham, Allah ya kiyaye hanya." Iman na murmushi ta ce, "To Anti Fa'iza, sai mun sake dawowa." Umma na kallon Iman ta ce, "In ce dai ba ku manta komai ba." Iman ta ce, "Idan ma mun manta Umma, wani lokacin sai mu ɗauka idan mun dawo." Umma ta ɗau Musaddiq tana kallon shi kafin ta ce komai. Ya manna mata kiss a goshinta yana murmushi ya ce, "Za mu yi missing ɗinki, Granny." Dariya ta ta ce, "Ni ma zan yi missing ɗinku, kaji ka gaidar min da tsohuwa da kuma kakarka kaji." Yana mata kai yayi sannan ta sa shi a bayan seat. Ta amshi Ilham da ke hannun Mujahid ta ce, "Tima, za ki tsaya da ni ko?" Miƙa ma Iman hannu yarinyar ta yi da sauri tana ɓata fuska za ta yi kuka. Iman ya yi dariya ya ce, "Ba za ki zauna gun Granny ba?" Umma ta saka ta cikin mota tana dariya ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, a gaida kowa da kowa a Kaduna." Direba ne ya taho wucewa da su airport ɗin. Mujahid ya shiga motar. Bayan ya ƙara yi ma mahaifiyarsa sallama, Iman ta yi mata sallama. Sannan suka bar gidan. Satin Iman 2 kenan a Kano wajen Umma da yaranta. Jiya Mujahid ya taho daga Kaduna mayar da su gida. Shekaru 3 da suka wuce Umma ta koma Kano da zama gaba ɗaya. Yanzu fita take Dubai duk bayan wani lokaci. Business take sosai wanda cikin ƙanƙanin lokaci ta fara tara abin duniya, babu abin da ta rasa. Rahama kaɗai ce a gabanta har lokacin ba ta yi aure ba, tana karatu. Amma Ummi ta yi aure da Maimun shekaru 2 da suka wuce. Cikin lokaci kaɗan suka shigo garin Kaduna a jirgi. Duk inda Mujahid ya bi da Little Ilham mai sunan Inna sai an tanka ta don kyakkyawa ce sosai yarinyar. Gashi kwata-kwata ba ta son mutane. Ami kaɗai take maƙale ma don har suka gama zaman Kano. Bata wani yadda da Umma ba. Suna fitowa daga cikin airport kamar an ce Iman ta waiga ta ga Sadiq yana jan tiroli yana danna waya. Da alama saukansa kenan ƙasa don ba waje ɗaya suka fito ba. Da sauri ta ɗauke kai don bai ganta ba. Mujahid dai yana waya yana rungume da Ilham. Ita kuma Iman tana tafi tana jan tiroli. Musaddiq na riƙe da hijab ɗinta a gefenta. Tuntuɓe da tiroli ɗin hannunta ya faɗi wanda hakan ya ja hankalin mutane da yawa, ciki har da Sadiq.
Bai yi kuka ba yaron. Iman ta sake jaka hannunta. Ta ɗago shi da sauri tana ce mishi sannu. Kallonsa Sadiq ya yi, bai san lokacin da ya ce Iman. Juyawa ta yi ta kalle shi da sauri, Mujahid ma ya juya da sauri jin an kira sunanta. Sadiq ya nufe ta yana murmushi ya ce, "Wannan ɗanmu ne kenan." Ta ƙirƙiri murmushi ta gyaɗa mishi kai. Ɗaukar Musaddiq ya yi ya rungume shi ya manna masa kiss a goshinsa ya ce, "Kyakkyawa kuwa, ya sunan shi?" Tana murmushi ta ce sunansa Abubakar Sadiq. Sadiq ya ƙara rungume shi ya ce, "Takwarana ne kenan. Ina mahaifin shi?" Sai a lokacin ya ga Mujahid da ke shi ma. Sadiq ya nufe shi yana murmushi ya ba shi hannu suka gaisa yana kallon Ilham. Ya ja fuskar ta ya ce, "Wow, little Iman kenan." Murmushi kawai Mujahid ya yi yana kallon shi. Sadiq ya ce, "Gaskiya mun daɗe ba mu haɗu ba, shekaru 5 kenan yanzu." Mujahid ya ce, "Daga ina kake?" Sadiq ya ce, "Na zo ne daga UK. Ya kaka?" Mujahid ya ce, "Tana lafiya lau." Sadiq ya shafa kai ya ce, "Zan je in gaishe ta insha Allah. Maryam ta bani saƙo in kawo mata, ka san gaba ɗaya ba mu da nisa daga wajensu a can UK. Direba ya zo ɗaukan ku ne?" Mujahid ya ce, "A'a, za mu hau taxi." Sadiq ya ce, "Direba ya taho min da mota. Yanzu mu je sai mu yi dropping ɗinku." Har ƙofar gida Sadiq ya ajiye su bayan ya siya ma Musaddiq bindiga na wasan yara a hanya. Ilham kuma ya siya mata babban 'yar tsana. Iman na kallon shi tana murmushi ta ce, "Ba za a haɗa da madam mu yi zumunci ba?" Shafa kai Sadiq ya ce, "Madam tukuna dai insha Allah." Iman ta zaro ido tana kallon shi da mamaki. Ko za ki sama ma madam ɗin? Dariya ta yi ta sauka motar ta ce, "Ni kuma." Sadiq ya murmushi yana kallon Mujahid ya ce, "Ai gaskiya ne, ko in jira little Iman kawai?" Dariya Mujahid ya ce, "Lokaci dai na ta wucewa, ya kamata dai ka san abin yi." Sadiq ya murmushi ya ce, "Insha Allah, a gayar mun da kaka, ba da daɗewa ba zan zo." Haka suka rabu da Sadiq tunda suka shiga compound, duk da Ammi da ke tsaye tana shanya Musaddiq bai bi ta kanta ba, ya nufi part ɗin Inna da gudu yana kwala mata kira yana cewa, "Old woman," wato tsohuwar mata, "kina ina?" Ammi ta bi shi da kallo tana murmushi. Iman ta sauke Ilham ta nufi Ammi da gudu tana murmushi, dimples ɗinta na fitowa. Ammi ta ɗauke ta tana rungume ta. Ta karasa ta rungume Aminta ta yi mata kiss a goshi tana murmushi. A haka ta ce, "Na yi missing ɗinki, Amina." Inna da ta fito duk kwanukan kicin ɗinta da tukwanen bakin famfo. Za ta wanke wai sun yi ƙura, ta ɗaga kai ganin Musaddiq ta ce, "Waye kuma wannan?" Ya kyalkyale da dariya ya saita mata bindiga har da kulle ido ɗaya. Zaro ido ta yi tana kallon bindigar da ya kama da na gaske daga nesa. Da gudu ta shige falonta, jikinta na rawa tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujahid ya haifi jaraba." Mujahid da tawansa kenan ya dinga dariya yana kallon ɗan nashi. Inda ya bi bayan Inna da gudu yana cewa, "Na yi missing ɗinki, tsohuwar mata." Khalisat Haidar ta ƙara da cewa, to alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen littafi na mai taken Iman. Kurakuran da na yi a ciki Allah Ubangiji ya yafe min. Darussan da ke ciki kuma Allah Ubangiji ya sa mu amfana da shi. Na sadaukar da littafin nan zuwa ga ɗan uwana Yahaya M. Bello. Allah Ubangiji ya raya min kai ƙaramin ƙani, ya albarkaci rayuwarka. Takuru a koda yaushe Hauwa Bello Jidda, wacce aka fi sani da Khalisat Haidar. To ni ma duka-duka a nan Abba Effects nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sannan kuma nake miƙa godiyata ta musamman a gare ku. Sakamakon goyon baya da kuke bamu 100%, musamman akan wannan labari tun daga farkon shi har zuwa yau da Allah ya sa ya nufa cikin ikonsa da ƙudurarsa.
Na kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Iman. Sai ku ci gaba da biyo mu a labarin da muke kawo muku mai suna Gidan Sarauta, inda idan kuka ba mu goyon baya 100% kamar yadda kuka ba mu a Iman, da ya zarar ya ƙare zan ƙara kawo muku sabon labari na wannan fasihiyar marubuciya mai suna Khalisat Haidar. Ni ne naku a koda yaushe nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku kuma fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.